Shahararre fitacce wannan aka fi sani wata kanda Nura M Ino. Nura M Ino mawaƙi ne, jarumi, kuma wanda yake taka rawar gani, yake fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya, ta yadda za mu sama wata fitaccen waƙa tashi a cikin channel ɗin. Da farkon ka kasance ba ko kuma ma'abocin bibiyar wannan channel ɗin mai albarka mai suna Sawa TV, ina fata da cewa zaka danna min kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel ɗin kuma kana sauraron ta a kowane lokaci. Da dai mun san wannan fitaccen mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya. Ta dai idan ya fitar da waƙa zaka ji ta ka ji daɗin ta, kuma zaka yi ba da ta kai ma commenting da jin daɗi a kowane lokaci. Fatan za ku ci gaba da mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinku na WhatsApp da na Facebook domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Hausawa TV. Da dai mun san dama fitaccen mawaƙi ma jarumi ne fasi wanda ke taka rawar gani a kowane lokaci. Idan ya fitar da waƙa ake jin ta, ake jin daɗin ta, kuma ake ba da ta ai masa commenting na jin daɗi bayan ya fitar da waƙa. Sai da daidai wannan lokaci za mu ta karkare mu samu basiyar waƙan Nura M Ino. Bayan ka ji ta sai kai sharing ɗin bidiyon zuwa dukkan wasu gururrukan ka na WhatsApp da na Facebook. Bara mu sama ita a daidai wannan lokaci.
Yakan kullu ba da zance ba, gurbin zamanai yana zuci ba hasashe ba, ba a girma da shi can na miƙa sako.
Na tabbata da cewa ka saurari fitacciyar waƙar Nura M Ino. To fatan za ka yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan fitaccen mawaƙi wannan aka fi sani da Nura M Ino. Muna ƙara muku guda musamman wajen sha kamar like da kuke a kowane lokaci, aka yana ƙara tabbatarwa da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron ta a kowane lokaci. Muna ƙara muku godiya, mun ƙara kasancewa da ku a wani sabon bidiyon kuma a cikin wani channel ɗin mai albarka mai suna Hausawa TV. Shahararre fitacce wannan aka fi sani wata kanda Nura M Ino. Nura M Ino mawaƙi ne, jarumi, kuma wanda yake taka rawar gani, yake fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya, ta yadda za mu sama wata fitaccen waƙa tashi a cikin channel ɗin. Da farkon ka kasance ba ko kuma ma'abocin bibiyar wannan channel ɗin mai albarka mai suna Sawa TV, ina fata da cewa zaka danna min kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel ɗin kuma kana sauraron ta a kowane lokaci. Da dai mun san wannan fitaccen mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya. Ta dai idan ya fitar da waƙa zaka ji ta ka ji daɗin ta, kuma zaka yi ba da ta kai ma commenting da jin daɗi a kowane lokaci. Fatan za ku ci gaba da mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinku na WhatsApp da na Facebook domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Hausawa TV. Da dai mun san dama fitaccen mawaƙi ma jarumi ne fasi wanda ke taka rawar gani a kowane lokaci. Idan ya fitar da waƙa ake jin ta, ake jin daɗin ta, kuma ake ba da ta ai masa commenting na jin daɗi bayan ya fitar da waƙa. Sai da daidai wannan lokaci za mu ta karkare mu samu basiyar waƙan Nura M Ino. Bayan ka ji ta sai kai sharing ɗin bidiyon zuwa dukkan wasu gururrukan ka na WhatsApp da na Facebook. Bara mu sama ita a daidai wannan lokaci. Sama wata fitaccen waƙa tashi a cikin channel ɗin. Da farkon ka kasance ba ko kuma ma'abocin bibiyar wannan channel ɗin mai albarka mai suna Sawa TV, ina fata da cewa zaka danna min kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel ɗin kuma kana sauraron ta a kowane lokaci. Da dai mun san wannan fitaccen mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya. Ta dai idan ya fitar da waƙa zaka ji ta ka ji daɗin.